Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda a nan kan fa tabbas an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini, inda a ƙarshe ya tabbata cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta riƙe wuta a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ta kuma hau saman teburin gasar a daidai wannan lokaci. Za mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Crystal Palace, inda a nan ne aka ba Manchester City daman ɗarewa saman wannan teburi. Kuma ta samu tabbacin zamanta akan teburi ne bayan ita ma Arsenal ta yi gwagwarmaya a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni guda biyu tare da sauran bayanai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, don fa a sansanin Manchester United ana nan ana ba ta kashi tsakanin magoya bayan ƙungiyar da kuma cikin asalin uwar ƙungiyar, nan ma akwai rikice-rikice da suke faruwa dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za mu dubi waɗannan bayanai baki ɗaya tare da bayanai daga Real Madrid, shirin su na tunkarar Manchester City, har ma Manchester City akwai bayanai, yayin da a Barcelona akwai bayanai shirin su na tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, har ma ita karan kanta ƙungiyar ta PSG muna ɗauke da bayanai daga sassa daban-daban dangane da wasanni da za su murza a tsakiyar mako. Kazalika za mu dubi karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, duka a cikin wannan tattauna insha Allahu idan ka kasance tare da ni a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu je ko ina, dole za mu gode wa Aliyaro ƙwarai da gaske, mutanen ƙasar Libya a daidai wannan lokaci, wanda yana ɗaya daga cikin mutane da suka turo sako na mintin ƙarshe dangane da wannan bawan Allah da muka haɗa masa guduma na musamman a wannan shafi. Ƙwarai ni ma na kasance ɗaya daga cikin mutane wanda aka je da su wajen wannan bawan Allah, muka danƙa mar saƙonsa, ya kuma yi godiya 100% ya adda Allah ya saka da alheri. Kafin ɗauki jakata daga ganin yanayi kasancewar na da fagen daga yanzu. Ƙwarai da gaske abubuwan sun da kamar yadda ka san su, to yanzu kawai za mu ci gaba da ba da wuta ne ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ƙwarai ko da gaske bayanai kawai za a ci gaba da kawo yadda aka saba, dan yanzu hankali ya karkata wuri guda. In ina nan ma na fi jin daɗin aiki 100% saboda aikin na fito dama, kaga ba wani ɓata lokaci kenan. Sosai ma kuwa za mu dubi bayanai kamar da muka saba, amma dole mu gode wa Aliyaro, dole mu gode mai kwai daga jihar Katsina, mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, dole mu gode wa shi ma wato Kabir direban tirela, mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, duk da sun sha gwagwarmaya. Kwarai ko da gaske dole mu gode waɗannan mutane sosai ma kuwa, tare da su Nuruddin mutanen Arsenal, wanda yake shi kamfanin ya riga ya sallama. Arsenal ta ba shi haushi, ya ce shi dama dan Madrid ne. Wai shi dama dan Madrid ne. Nace to dama ai nasara ne take haɗa kan mutane. In aka fara shin nasara sai ga an watsi na gaskiya ne suke zama. Kwarai da gaske ta Yusuf Bashir sarkin yaƙin Arsenal da ya kira yana min jawabi dangane da Arsenal, jinsa kawai nake yi. Kwarai ko da gaske, amma Arsenal ai sai a hankali mun sani. Kwarai kuwa shugaba, na so in shiga group ɗin ku ji me kuke faɗa, Allah ne bai ba. Amma dai mu je zuwa, zan shammace ku gaba ɗaya insha Allah. Zan zo kuma in ji bayanai, sai dai zo tuna muku asiri kamar yadda na tayar da hankalin mutane a group ɗin Manchester United. Sarkin yaƙi da mutanensa, shugaban magoya baya da Ibrahim Dawakin Dakata, kuma muna godiya da gudumar da kuka kawo daga gidauniyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci da aka danka wannan bawan Allah. Muna godiya 100% Muhammad Khamis, mutanen Real Madrid gabaki ɗaya, da duk ilahirin mutane wanda suka ba da wannan gudumawa, wanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba duka. Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya bar zumunci na farko na ƙarshe. Kwarai kwa da gaske za mu shiga cikin wannan tattauna a daidai wannan lokaci, mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, karawarta da abokiyar karawanta na wato Crystal Palace, inda a nan suka kwafsa suka kuma ba da dama Manchester City. Wannan wasa tabbas ana cikin buga shi tun kafin a karkare sarauniyar Liverpool ta sallama. Dan mutane yanzu na ga sun ƙaro wulakanci, ko me ya faru da Liverpool za a zo ana maganar sarauniyar Liverpool ne kawai. Duk wanda ya kira ka zai ce ma sarauniyar Liverpool kaza, sarauniyar Liverpool kaza. To ga dai bayani yadda ya kasance. Ibrahim Dawakin Dakata na ɗaya daga cikin mutane da suka, ina ga shi ne ke ce mata wai sarauniyar Ingila ne ma gaba ɗaya ko mene abin da yake faɗa kenan da in dai ba na manta ba, ko shi ko wani da ya kira wai sarauniyar Ingila ma ke gaya mata yanzu. Dan ta haɗa kayan shayi shi kenan Ibrahim Dawakin Dakata ya sa ta a gaba akan Liverpool ɗin nan, wai dan sun ce suna son Trent Alexander-Arnold ba a bayar ba shi kenan kaza. Kai, lamarin sai a hankali, ku bar mutane su ji da abu ɗaya. In dukan su aka yi a wasa ku ƙyale su su sha iska tukunna kafin ku zo ku ce za ku yi duk jawabe-jawaban da za ku yi. Amma dai a Liverpool akwai damuwa gaskiya. Magana ta gaskiya kenan, akwai matsala musamman a ɓangaren zira ƙwallaye a raga. Ka kalli irin damammakin da suka samu kai idan da a wannan wasa a A ce ban san sunan ƙungiyoyin da suke buga ba, kawai a zo a nuna min yanayin ƙwallon da Crystal Palace ta zira, zan ci ita ne Liverpool ɗin. Saboda yadda suka nuna haƙuri da kwanciyar hankali da kuma juriya tare da ƙwarin gwiwa. Sai ka rantse ka ce ba su ne rabansu da samu nasara a wajen gida tun a watan Nuwamba ba. Yadda aka ajiye ƙwallon, aka gara ta, aka buga, aka buga malam, aka fito da ita, Ebere Eze bai ɗaga hankalinsa na minti guda bai gara wannan ƙwallo a cikin zare. Liverpool wasannin ta guda shida da suka gabata ta kai harin zira ƙwallo guda 149. A wannan 149, 38 mai tsaron raga ya ture. Ƙwallo shida, ƙwallo tara kawai suka zira a cikin wannan ƙwallaye 38 da kuma 149 da suka yi yunƙurin zirawa. Ƙwallo tara kawai, kashi 6 ne kacal da su a cikin 100 na waɗannan damammaki wanda suka shiga zare. Tabbas wannan bayani ne mai muni a wasanni shida ku samu irin wannan, kuma kuna tunanin za ku lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Jamil B Adam bai ma ɓata lokacinsa ya kira ni ba, dan ya san sun kwafsa. Gwamma Alkasim ma ya kira ni yana ta ƙorafe ƙorafe kaza Muhammad Salah, wai me matsalar Salah ne kam? Darwin Núñez dama mun san shugaban bari ne shi, in dai wai ɓare ne ka san zai ɓarar. Yawa wannan ba ma abin ɗaga hankali ba ne. Amma dai Salah ne shine abin sai yafi damuna, saboda a irin wannan matakin mun san yana jajircewa ya taka rawa, amma a wannan karan babu ƙwallo a zare, babu tallafin a zare ƙwallo, kansa ya riga ya mutu tun daga raunin da ya dawo da azumi ya zo shiga lamarin, shikenan Salah kawai sai ya rikice ya kwaɓe, bai ma san menene abin da yake faruwa ba a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Yanayin rawar da yake taka abin ya ragu sosai gaskiya, idan kai la'akari da irin rawar da yake taka kafin gasar cin kofin nahiyar Afirka da sauransu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a daidai wannan lokaci. Amma dai Jurgen Klopp akwai jan aiki a gabansa a cikin sansanin Liverpool na ganin ya ƙara saito kan lamura, ya shawo kan irin ƙalubalen da ƙungiyar take fuskanta a daidai wannan lokaci. Dan fa tabbas akwai damuwa a sansanin Liverpool idan kai la'akari da irin waɗannan bayanai ko shakka babu. Idan ka zauna kai tunani, ka san cewa Darwin Núñez dama shi shugaban bari ne, wai ɓarɓare kan ba damuwansa ba ne ƙwarai ko da gaske. To amma sauran 'yan wasan Muhammad Salah, Cody Gakpo da kuma Diogo Jota da ya dawo. Jota na yi tunanin in ya shigo zai tallafa wa ƙungiyar Liverpool, saboda shi ɗan wasa ne mai matuƙar muhimmanci, a lokuta masu muhimmanci yana shigowa ya zura ƙwallo, saboda ya san bakin zaren idan wai ana maganar zura ƙwallaye ne ko shakka babu, na san halin sa ai. Amma idan ka kalli Mo Salah, rashin ƙwarin gwiwa ne, a'a rashin kwanciyar hankali ne, ko akwai abin da yake damunsa ne, duk abubuwan suna nan. Saboda abin ya riga da ya fito ƙarar a fili, in ka kalle shi zaka san akwai damuwa. Saboda ɗan wasan gaba dama yana gwagwarmaya ko shakka babu, ina ka zo ga maganar wai baya zura ƙwallo, dole ne shiga cikin damuwa, amma abin nasa ya fara yawa. Irin waɗannan damammaki irin su ne yasa ake biyan ƴan wasan gaba kuɗin da ya fi na kowa. Ana biyan su maƙudan kuɗaɗe da yawa saboda suna amfani da irin waɗannan damammaki, amma a Liverpool babu irin wannan a daidai wannan lokaci. Dole ne sai an zauna an sake zama a sansanin Liverpool an shawo kan irin wannan lamura. Idan aka zo ga maganar 'yan wasan baya, abin ma ƙara muni yake, saboda suna maganar kusan wasa 10 ba tare da sun fafata wasanni ba a zira musu ƙwallo ba. Ƙwarai da gaske duk wasa sai an taɓa musu zare ko duk tsiya ƙwallo ɗayan nan kan za ta shiga zaren su, gashi kuma yau ta shiga ta makale. Dan ana maganar wasanni 21 da suka gabata, Liverpool a wasanni 31 kai da suka gabata a gasar Premier, Liverpool ta buga wasanni 21 wanda sai da aka fara zira mata ƙwallo kafin ta warware, kafin kuma ta da cikin wannan wasa ta kuma samu nasara. Dama mun yi hasashen cewa akwai ranar da dama za a zira ƙwallon kuma su gagar ramawa. To ga ranar ma ta riga ta zo ba tare da wani dogon magana ba. Kwarai ko da gaske sarauniyar Liverpool ta riga ta sallama ta haƙura da lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, sai dai kawai ta soki wancan ɗan wasan, ta soki wannan, ta nuna ba haka dai abin. Sai dai godiya kawai, lamarin ba a cewa komai. Shi yasa muna cikin baƙin ciki saboda an doke Liverpool ba maganar shayi. Haka nan yau za a gara bayanin kowa ji jiki. Yawa ko kai da kake kallo tun da yanzu ba azumi ba maganar shayi sai ka gama kallo. Yawa ni ma sai na gama zan je in ɗebi ruwa kawai in sha, saboda yau ana cikin takaici a sansanin Liverpool. Irin wannan sakamako abu ne na takaici ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin Jurgen Klopp, wanda fa ya san cewa akwai jan aiki a gabansa, ya sake shiro kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da daina tafka irin wannan kurakurai da take tafkawa, domin ganin cewa ta dawo ta ci gaba da zira ƙwallaye kamar yadda ta saba a daidai wannan gabar a lokaci mafi muhimmanci a kakar wasa ta bana ko shakka babu. Mu tsallake sansanin Liverpool a daidai wannan lokaci mu dangana filin wasa na Emirates, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Arsenal fa ba kanta na gama maganar gaskiya kenan. Lissafin ƙara dagulewa yake a daidai lokacin da kamar yadda suke a kakar wasan da ta gabata. Sosai ma kuwa. Awaisu yana nan yana ta murna bayan sakamakon da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta samu da kuma irin wannan sakamako da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Liverpool suka samu duka a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila.
Saboda ya san yanzu sun riga sun shiga matakin da su ne sai abin da suka ci. Kuma in ka dubi wasan su zaka yadda cewa sai abin da suka ci, saboda wasanni ne wanda ko bacci Manchester City take za ta samu nasarori a cikin su. Idan kai la'akari da irin yadda suka kama Luton Town suka ba ta ruwa da kyau. Amma kada mu koma karawar Manchester City da Luton Town, mu dubi wasan Arsenal da Aston Villa. Me Trossard yake tunani lokacin da Bukayo Saka ya garo wannan ƙwallon ya gagara saka ta hazari? Ina hankalin sa yake? Kuma shi Mikel Arteta, saboda Allah, menene dalilin da zai saka wargaza lissafin ka bayan kuma lissafin yana kai ma? Haka kawai fa, haka kawai canja salon wasa, haka kawai ya canja salon wasa. Ya mai da Kai Havertz tsakiyar fili ƙwarai da gaske, duk da yana buga wannan gurbin lamba 9 kuma ana cin riban haka, amma kawai ana zaune zaman lafiya ce to Kai Havertz ka da tsakiyar fili yau. Shikenan. Trossard shi kuma ya samu dama ya gagara amfani da shi gagara dama Jesus kan dama kun san dan shirme ne ai, ba sai na gaya muku wani na daɗe dama ina kuza mara shari'a. Lamarin Trossard din ne ma bani mamaki da ya gagara zira ƙwallon nan da wai me sunansa mai tsaron raga Emiliano Martinez yana ƙarshen zare ne ba tsakiya ba. Sa ƙwallon a can shikenan ka rabu da shi ka gama da shi, amma kawai Trossard da ya buga ƙwallon a jikinsa kawai shikenan. Mai tsaron raga Emiliano Martinez ya tura wannan ƙwallo kawai labari ya riga ya ƙara warware ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Mintuna 45 na farko Arsenal ta samu damammakin da ya kamata a ce ita ma ta yi amfani da su, duk da ba su kai na Liverpool ba. Amma da aka dawo a nan ne abubuwan suka rincaɓe, Aston Villa ta gane kan wasan ta kuma tare gida sosai, ta kuma tare ƙungiyar ta Arsenal a gidanta daga ƙarshen wannan wasa. Ƙwallon da ɗan wasa Youri Tielemans ya kusa zirawa shine abin da ya ƙara buɗe komai. Kawai sai David Raya shi kuma je tafka nasa kuskuren kawai bar da ransa a buɗe. Leon Bailey ko tunani uku bai gara ƙwallon a zare. An gama. Ollie Watkins kuma da Emile Smith Rowe ka san cewa mutum ɗaya ne zai samu nasara. Watkins irin yadda yake kan ganiyarsa a wannan kakar, yadda yake ganin gabansa. Arsenal fa sai aka yi wannan dogon tafiya har mintuna 10 na ƙarshe kafin ta kwafsa. Shikenan Manchester City yanzu kawai jira take a zo wasannin ta buga su ta zama ta zauna akan wannan teburi a wuce wajen. Duk da cewar mako mai zuwa ba ta da wasa saboda tana gasar cin kofin FA, to za su buga wasa ɗaya fiye da ita. Sai ta zo karawa da Tottenham ne za ta biya bashin wanda shine wasa na biyu na ƙarshe da za ta murza kafin kakar wasa ta bana ta karkare. Sosai ma kuwa, wanda wannan yana iya saka su a matakin na ganin cewa sun ba da matsala wa ƙungiyar Tottenham, sun kuma lashe wannan wasa sun hau saman teburin gasar ajin Premier. Amma dai bayani na gaskiya shine Arsenal tabbas ta kwafsa saboda ta yi watsi da damanta baya ma idan ka duba cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta riga ta murza wasa wanda ya kamata a ce ta dage ita ta samu nasara a wasanta, amma fa sai dai ta ba da kyautar maki uku garaɓasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ko shakka babu idan ka duba lissafin yadda yake. Duka waɗannan wasanni, duka wasannin da aka murza guda biyu Manchester City ta samu nasara, ita kaɗai ta samu nasarar abubuwan da suka faru a wannan wasanni gabaki ɗaya. Kwarai da gaske Mikel Arteta ya nasa kuskuren, Aston Villa ta yi nata amfani da daman masu korafi dangane da Martin Odegaard. Arteta ya bayyana cewa wai rauni ya samu shi yasa ya cire shi, kuma gashi kuna shirin tunkaran Bayern Munich. Declan Rice ya ce za ku dage ku samu ku farfado domin tunkaran wannan wasa a matakin mai kyau. Shi ma Mikel Arteta abin da ya faɗa kenan. Amma da irin wannan shirman da yake haka kawai ka sauya abu ba shi da abu ba. Arteta lamarinsa sai shi shi sa akwai bayanin da ne lokacin da suka zo ga wannan mataki na gasar cin kofin zakaru da gasar ajin Premier. Na ce a Manchester City yana kasance ɗaya daga cikin mutane wanda suke aiki tare da Pep Guardiola, an ji irin wannan mataki da su, amma Pep ne ke yanke waɗannan hukunce-hukunce masu muhimmanci. To gashi yanzu shi ya samu nasa, amma ya nuna cewa har yanzu bai gama koya ba. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance Arsenal 'yan kwanaki masu zuwa. Chelsea za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Axel Disasi da Enzo Fernandez mai horo Pochettino ya tabbatar da cewa za su iya buga wannan wasa. Chelsea ne tun da suka bani kunya makon da ya gabata karawansu da Sheffield United na ce to ni da dogon sharhi dangane da Chelsea sai kakan wasa mai zuwa. Sai dai an buga kawai kaga abin da za su kawo dan ba su da tabbas. Wai ku doke Manchester United mako na gaba kai ku je ku canja da Sheffield United? Haba haba Chelsea, ni ba zan bata lokaci na tsaya na ta wurin bayanai bayanai. Abubakar Umar ɗan kanki ma dina maganan ƙwallo yanzu ina gare na kallon ƙwallo ne ma ko ya ne ne gwanda gwanda Aliyaro ma shi yana kira na muna dan labari zai ce min ga bayani ga bayani, ce to shikenan alhamdulillah eh a inda zan taya shi mu tattauna in taya shi, inda ba zan iya ba zan yi shiru ya gama korafin sa sai in yi nawa sharhin. Ka san ni da ma haka nake, duk mutum ya zo da korafin sa zan saurare shi, in ya gama sai in warware masa abin da na ga ba haka ba ne. In bai yadda ba shikenan sai mu dan tafka muhawara, in a ƙarshe shi ya fi ni gaskiya shikenan kaga na samu ƙarin bayanin da zan kawo ni ba. Magana ya riga da ya ƙare, haka abin yake ai dabara ne sosai ma kuwa.
Yasa tattauna da mutane yana da matuƙar amfani daga lokaci zuwa lokaci don ka san yanayin yadda wasu ma suke kallon abubuwa, kai kuma ka ci gaba da naka ba da ba'asin saboda ka san cewa ka san can ɓangaren, ka san nan ko shakka babu. Za mu jira mu ga karawar Chelsea da Everton. Ni dai dogon sharhi akan Chelsea kakan wasa mai zuwa kenan. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ina so in yi magana dangane da Manchester United, amma maji daɗin Manchester United manya kenan sosai ma kuwa. Duk da na ga yanzu shine wai sarkin yaƙi yana ta turo wuƙaƙe da waye waye, wai zai zama ɗan sara zai sare ni, sarkin yaƙi yana wasa shi na ce to fa ka gane cewa wuri ya wuri, in ka ji ana magana za a sari mutum ka ga ma ka san ai abubuwa sun lalace kenan. Yawa na saka shi a gaba ne ya masa yawa ko ni ban san me ba, amma dai manya kamar yanzu akwai takun saka tsakanina da shi ƙwarai kwa da gaske. Amma bayani na gaskiya shine rahotanni da suke fitowa daga Manchester United sun tabbatar da cewa Alejandro Garnacho shine mutumin da mai horaswa Erik ten Hag ya fita duniya irin duniya dora masa laifin ƙwallo da aka zira wa Manchester United, ƙwallo na farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Bournemouth ta zira a ragar Manchester United, ya dora masa wannan alhaki. Sai Mark Goldbridge, ban sani ba ko kun san shi a shafin Twitter, shafin X, shine ya fita ya kare wannan dan wasa, ya ce bai yi ƙoƙari ba a wannan wasa, amma irin rawar da ya taka ya fi ƙarfin a ce an ɗora masa wannan alhaki na abin da ya karar a fili a kuma idon duniya. Sai Alejandro Garnacho ko je wannan shafi sai ya lakin wannan post din. In ka duba account ɗinsa zaka ga wannan abu. Ƙwarai ko da gaske wannan ƙarar yake a fili a ko ina yana nan. Alejandro Garnacho ya lakin wannan post ɗin a shafinsa na X shi ma. Sai rikici kawai ya balle. Yanzu magoya baya suna cewa wasu ya rashin kunya yana so ya bi sahun Jadon Sancho, wasu kuma suna ƙoƙarin kare shi na cewa abin da ya daidai ne, bai kamata a ce an fito idon duniya an saka shi a cewa shine mai laifi ba. To ka dai ji bayani. Idris na Manchester United ya bani mamaki. Shi ba baya kallon inda kungiyarsa take, tana ƙara nitsewa cikin ruwa ne ba, shi yana kallon saman teburi. Ana rikici a saman teburi, Arsenal da rashin nasara shine ke kira na tazaran maki 2 ne tsakaninsu da Manchester City ba. Maki 2 ne, mako mai zuwa idan suka riga daga Liverpool buga wasa saman teburin za kawo. Giwa bata faɗi ba tukunna. Yawa da saura ƙwarai ko da gaske, amma Idris shi damuwansa Arsenal ne ba ma Manchester United wanda take nutsewa cikin ruwa ba yanzu. To bayanin da yake fitowa daga Manchester United kenan. Da safe fa ana zaune zaman lafiya na shiga cikin group ɗinsu na WhatsApp. Ivy kan ma ya ce min shi ya haƙura shi ma ya ajiye kawai, in ba haka ba za su ƙarshe. Na ce masa to a daidai na zuciya kada kuma a dinga haƙura da wuri. Ai iya ƙoƙari na ganin cewa an ci gaba da gara lamarin a ga kuma yadda za su kasance a ƙarshen kakar. Ai har yanzu kuna gasar cin kofin FA. Za ku buga kuma da Coventry ne fa, ku doke Coventry ku ci gasar cin kofin FA shikenan. Sai a manta da dukkan gurbai. Duk da na ga yanzu rahotanni na ƙara riƙe wuta kan makomar mai horaswa Erik ten Hag. Gambo Umar shi kuma ya koma Liverpool, shi ya ja aka ci ku. Na ma manta ban yi maganar sa ba ne, kawai je yana turo musu bayanin gawa ƴan wasan da za su buga wasa kaza kaza, sai kawai aka ja aka ci Liverpool. Ban sani ba yanzu Liverpool din yake ko Manchester United, sai Allah. Ya dai zaɓi ɗaya shine damun mu kawai, kada kuma ya ce duka biyu yake. Saboda shi laifinsa ne aka ci ku, na ma gaya muku shi ne ya jawo, shi ya jawo ƙwarai kwa da gaske. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ma dai a daidai wannan lokaci akwai bayanan da suke fitowa na cewa fa tabbas idan kana gwagwarmaya dangane da kowane irin rashin lafiya ne, ka je sansanin shagon ana ruwa Herbal Medicine domin ganin cewar ka samu magunguna masu nagarta wanda tabbas za su tallafa maka wajen ganin cewar ka murmure daga kowane irin cuta da kake fama da shi. Shagon ana ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama maka maganin sa mai nagarta, maganin nan na MNU wanda zai tallafa maka 100% wajen ganin cewar ka samu sauƙi dangane da jerin cututtuka da dama, musamman cutar matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba ko cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka dai wannan magani na MNU tabbas ya kawo maka sauƙi dangane da su da har ka dangana wannan shago na ganin cewar ka yi amfani da wannan magani nasa na MNU. Magani ne mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Mutane da suka yi amfani da wannan magani sun tabbatar da cewa yana ma aiki fiye da jerin cututtuka da aka bayyana cewa na kawo sauƙi dangane da su. Sai ka yi amfani da shi kafin ka tabbatar da kowane irin bayani ne da ake gaya ma dangane da wannan magani na ana na wato Me and You daga shagon ana ruwa Herbal Medicine ko shakka babu. Akwai maganin sa na Red Lion wanda magani ne na ƙarfin gaba, ga nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Idan har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, tabbas sai ka zo ka yi godiya saboda rawar da zai taka ma a daidai lokacin da kake buƙata ko shakka babu. Shagon ana ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin hawan jini. In dai wai matsalan hawan jini ne kake gwagwarmaya da shi ko kuma ke fama da shi, ka je ka mallaki wannan magani. Zaka zo kai godiya saboda rawar da zai taka maka ko shakka babu, saboda zaka farfaɗo 100%, za kuma ka taka rawar da ya kamata a ce ka taka a daidai wannan gabar. Shi ne kawai bayani.
Ka mallaki wannan magani na wato hawan jini wanda zai kama sauƙi ko shakka babu. Ga maganin kansa shi ma yana nan a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine wanda ake gwagwarmayar samu asibiti sai daga lokaci zuwa lokaci. Idan ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka karɓi wannan maganin kansa, asibitin ma an sun ce maka ga maganin kansan an samu, zaka ci a bashi, saboda wannan magani da zai biya ma buƙata 100%. Akwai maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine wanda fa tabbas wannan magani ne ciwon koda ziryan zai maka aiki domin ganin cewa ya baka sauƙi 100% insha Allahu dangane da cutar matsalan koda a daidai wannan lokaci. Akwai maganin ulcer, shagon Ana Ruwa Herbal Medicine wannan magani nasa na maganin ulcer yana da matuƙar amfani ga tasiri. In dai har ka mallake shi kai amfani da shi zai kawo maka sauƙi 100% dangane da al'amarin da ya shafi maganin ulcer gaba ɗaya. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine tabbas wannan magani nasa da ulcer yana da tasiri ko shakka babu. 08025307274 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobi da zaka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka domin ganin cewar a ƙarshe ka samu magunguna masu nagarta, a ƙarshe ka samu magunguna masu tasiri, a ƙarshe tabbas ka samu abin da kake buƙata a daidai wannan lokaci dangane da samun sauƙi kan kowane irin cuta kake fama da shi. Ƙyanda ne ko basir ne, ɗan kano ne ko mai tsiro, kowane irin cuta kake fama da shi, kowane iri ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ko asma ne, ka gaya musu damuwarka, in Allah da za ka samu sauƙin da kake buƙata. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci mu dangana mu tsaya a Manchester United. Bayanan ba su ƙare ba ƙwarai ko da gaske. Ten Hag mutum ne wanda a daidai wannan lokaci aka gwagwarmayan da suke fitowa dangane da makomarsa. Bayanai sun nuna cewar da yiwuwar fa zai wuya ya kasance mai horar da 'yan wasan ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa idan har ba a samu ci gaba dangane da irin wasa da tawagar 'yan wasansa suke buga ba. Bayanai sun nuna cewar, ko in ce ni ana wa ganin da abubuwan da na shiga na hango a cikin tawagar Manchester United shine ya zo yana jefa 'yan wasa irin su Alejandro Garnacho a ruwa, wanda su suka tallafa ƙungiyar ta kai matakin da take a wannan kakar. Yana mantawa da asalin makasudin abin da ya sa United take gwagwarmaya a wannan kakar. 'Yan wasa da suke karɓan maƙudan kuɗaɗe, kaga Casemiro babu abin da yake maganar gaskiya kenan. Yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da suke ba da matsala a cikin tawagar 'yan wasan United. Da dai an yi kan amma ban da yanzu gaskiya. Kuma ana ganin ma cewa yana buga wasan ganin damar sa ne saboda a ƙarshen kakar wasa zai bar ƙungiyar. Duk tsiya dai yi wulakancin na wannan kakar ne, amma kullum shi yake sakawa. To menene dalilin zai saka su Mason Mount idan ba za ka yi amfani da shi ba? Kwarai ku da gaske. Kaga Marcus Rashford aikin banza kenan. Buhun ashasha, in ka san ashasha to Rashford shine buhun ashasha, ba shi da amfani, shirme zero kenan, billahi lazi. To amma kullum su yake sakawa. Amad Diallo ya zara ƙwallo a karawa da Liverpool, ya tare gida a karawa da Liverpool wasan da suka buga a gasar cin kofin FA, wasa na gaba shi aka fara sa benci. Ka bar yaran nan su buga ƙwallo, su Kobbie Mainoo nan da kake saka, ci gaba da saka su. Alejandro Garnacho ka nuna musu cewa kana tare da su ɗari, su za su iya ceto maka aikin ka. Amma Ten Hag baya ji baya gani, shi kawai damuwar sai tsindama wanda ya samu a ruwa, shi ma ya cire kansa daga cikin mutanen da ake ganin suna da laifi a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United na irin wannan gwagwarmaya da ake. To za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance masa a daidai wannan lokaci. A Manchester City, Abdullahi Bala Lau Rodri an ce zai huta, ba zai buga wasan Manchester City ba a cewar Pep Guardiola, ba zai buga ba, ya haƙuri kawai, yau ba zai buga ba. Ku saka Kovacic ko Matheus Nunes, abin da yake bukatan ku kenan. Kai wasa nake fa zai buga, yana nan babu inda za shi. Lafiyarsa kallo ya shirya tunkarin wani, ya ma huta, ya huta yau, an riga da an hutar da wannan mashin din, ana jira ne lokaci kawai a saka mata mai a ci gaba da aiki 100%. A gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus karan farko bayan shekara 11 ya samu ƙungiyar ta lashe gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ba. Bayer Leverkusen ta lashe wannan kofi a hukumance yanzu bayan shekara 120, shekara 120 sai da aka haifi Xabi Alonso. Shekara 120 in aka ware shekarun Xabi Alonso ma nawa suke, ya kai shekara 50 ma kuwa? To bayan shekara 120 shi aka haife shi, ya ƙwallo ya gama duka, ya yi aikin masu horoswa ya gama duka, ya mallaki takardun aikin horoswa, yanzu gashi yana horas da 'yan wasan ƙungiyar tukuna ta lashe. Ya yi ƙoƙari, dole a jinjina masa, wallahi ya taka rawa na a zuwa gani gaskiya a wannan toga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen a daidai wannan lokaci. Kafin mu je uwar ƙungiyar ta Real Madrid, mu je PSG da kuma Barcelona a daidai wannan gabar ashirin da suke na tunkaran junansu. Kwarai ko da gaske. Xabi Alonso, Xavi Hernandez ba Alonso ba, Alonso ya yi ƙoƙari mun sani, amma mu je ga Xavi Hernandez yanzu. Yawa, bayanan da suke fitowa daga sansanin Barcelona sun tabbatar da cewa Xavi Hernandez mai horar da 'yan wasan Barcelona Ya riga imanin cewa dama filin wasa na Barcelona shine zai kasance filin da zai yanke hukuncin shin wace ƙungiya ce za ta dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a wannan kakar, tun baya da aka jadawalin wannan wasa. Kwarai ko da gaske, wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a gasar ta cin kofin zakaru. Shi yasa ya tabbatar da cewa ƙungiyarsa za ta yi duk mai yiwuwa, za ta fito ta dabar duk abin da ake buƙatar bari a filin wasa domin ganin cewa a ƙarshe ta samu sakamakon da ake buƙata. Kai, Xavi Hernandez ya kai matakin da ya furcin cewa yaƙi Barcelona za ta fito a wannan wasa na biyu da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG domin ganin cewa ta samu wannan tikiti na wasan kusa da na ƙarshe, semi final a turanci, a gasar ta cin kofin zakaru, wannan wasa da za su murza. Kwarai ko da gaske. Yaro mai zamani, ga ku ga PSG, kada ka je kana mun magana wai dan an ci Al Nassr kana tafi. Ni ba zan kira ka a waya ba, ka sani nan ci ba ma abin da zan ce maka. Kawai dan ba ma irin wannan wasan da bana ne shugaban magoya bayan ku, shi yasa kawai nake daga muku kafa wani lokaci. Amma kar ku damu, mu je zuwa dai, akwai ranar kin dillanci. Yawwa, akwai ranar, dole ne za a samu wannan ranar fa na kin dillanci. Na ga wani na cewa wai na manta za su kara da menene sunan su ba Real Madrid, nake cewa ba za a doke su ba a wannan kakar. Kash, gadan zare ne, ka bar su su hau gadan zare ne su hau, in ta rushe da su ne za su ji ni. Ka rabu da su, ai na zuga su ne kawai dan su aje ana tirin su ɗauka ana taron, sai an ci su, in na far musu za su sha mamaki. Haka nake. Yau ba za ka ɗauka ana tare sai an ci ku kawai za ka zo ga ai na maka hawainiya, ai ha ba minti nawa ne, ni ne ai ahab. Amma dai a sansanin Barcelona yanzu shirin su ya riga da ya kare dangane da wannan wasa gabaki ɗaya, a shirin da suke gabaki ɗaya na ganin cewar sun tunkari wannan wasa, saboda suna da imani tare da yadda a tsakaninsu da kuma haɗin kai da suka samu duka a shirin da suke na tunkaran wannan wasa na biyu da ƙungiyar ta Barcelona za ta murza a daidai wannan lokaci da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Joao Felix ɗan wasa ne wanda saboda rawar da ya taka a karawa da abokiyar karawan Barcelona Cadiz a gasar La Liga ake ganin zai iya fara wannan wasa. Pedri shi ma ana tunanin zai iya fara wannan wasa duka domin ganin cewar fatan ƙungiyar an ceto shi, sun kuma samu nasarar dangana zagaye na gaba. A sansanin PSG ba ta wannan ake ba, su ba shi sun tsore ta mun sani zuwa filin ƙasar Sifaniya gaban su ba da Madrid za ku buga ba, wanda suka saba cin ku. Kwarai, ku kwantar da hankalinku tukunna, ku bari ku ga yadda wasan zai kasance mana. Real Barcelona, PSG kai abuwa, an bayyana cewa a wannan matakin nazari take na cewa filin wasa na wato zai karɓa kuncin wannan wasa da Barcelona take buga wasa na wucin gadi, Estadio Luis Companys. Suna ganin cewa wannan filin wasa zai zama da cewa Barcelona ba ta da dama kamar da ta saba a filin wasan ta na Camp Nou, saboda ba filin wasan ba ne, magoya bayan ba za su fito bila adadin kamar da suka saba fitowa a sansanin Barcelona filin wasa na Camp Nou ba. Suna ganin wannan zai iya tallafa musu na ganin cewa sun samu sakamako a wannan wasa na biyu da za su murza da ƙungiyar ta wato Barcelona a daidai wannan lokaci. Ku ci gaba da yaudaran kanku, sai kun zo kun ga abin da zai faru da ku, za ku sha mamaki. Billahi lazi. Yawa, wai tawagar 'yan wasan suna da ƙwarin gwiwa, sun kuma imani tare da cewar Luis Enrique ya gamsu ƙungiyar ta PSG za ta warware wannan ƙwallo har ma ta kai ga matakin samun nasara. Idan Rafinha ya tafiya kenan, in Rafinha yana nan babu abin da kuka isa ku. Mbappe banza, wai Mbappe ya fito yana cewa ya san cewa ya kamata a ce yayi abin da yafi wanda yi a wannan wasa, amma duk da haka yana ganin wasa na biyu nan ne lokacin ɗaukan fansa. Ni baki ne bana so, na riga na faɗa wasan farko ma haka zai baki, zai yi ƙoƙari, zai yi kaza, ba zai ɓuya ba, kawai sai je ɓuya. Ban sani ba ko kaninsa ne Ethan Mbappe buga wasan uku, amma dai wannan Kylian ɗin ka bari kawai. Duk da na ga Carlo Ancelotti da aka tambaye shi Jude Bellingham irin rawar da taka wasan kusa da dab da na kusa da na ƙarshe wasan farko da Manchester City da Kylian Mbappe da waye ne, ni kwaɗai 'yan wasa uku ne. Ya ce wa ɗan jaridan waya ba a hankali, waɗannan 'yan wasa da kira sunansu ya jira ga abin da za su yi, akwai sauran wasa guda. To za mu jira mu gani Carlo Ancelotti. Da mun san duk 'yan wasan ku ne, kawai kana bayani ne saboda dai kada ka gwada cewa baka tare da shi shikenan. Amma mun san duk naku ne, kuma za mu jira mu ga wasa na biyu Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG yadda wasan zai kasance, tun daga shi furici ne kawai ke fitowa daga bakin Mbappe daga lokaci zuwa lokaci dangane da shirin wannan wasa. A ɗaya ɓangaren abokan hamayya Real Madrid, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta ɗauki wannan sakamako da suka samu a hannun Mallorca da muhimmanci ƙwarai ko da gaske sun ɗauke shi. Mutane magoya bayan Madrid suna ganin kawai wasan an buga shi ne an wuce. A'a, sassanin Real Madrid sun ɗauke shi a matsayin kamar shine wasan da zai ba su kofin gasar La Liga. Shine bayanin da suke fitowa dangane da wannan wasa da Madrid ta murza. Dan bayanan su nuna cewa tawagar 'yan wasan Real Madrid masu horaswa ne, 'yan wasa ne gabaki ɗaya, sun bayyana cewa wannan wasa bai zo da sauƙi ba ko na minti guda. Amma duk da haka Sun ɗauke shi a matsayin wasa mai muhimmanci kuma wasan da zai ba su makullin da za su buɗe ƙofa su ɗauki wannan kofi na gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Tabbas wasan kan ya kasance mai matuƙar muhimmanci idan kai la'akari da cewar ga gasar cin kofin zakaru tsakiyar mako sun buga ɗaya, ga kuma ɗaya yanzu yana zuwa dan an saka wasan a tsakiya ne. Amma duk da Carlo Ancelotti ya sauye har guda biyar, duk da haka ƙungiyar ta samu nasara a ƙarshe. Aurelien Tchouameni, bayanai sun tabbatar da cewar Carlo Ancelotti shine mutumin da ya kalubalanci dan wasan ya kuma tilasta masa na cewa duk bayan atisaye ya dinga zama yana ƙoƙarin gwada ƙwallo daga nesa, ya dinga bugawa yana bugawa yana bugawa. Kaga kuma a wannan wasan ma ta masa amfani, tunda daga wani duniya ya ɗauki ƙwallon shikenan ga ta azare, magana ya ƙare, sakamako ya samu maki uku rigis a asusun ba su a Real Madrid. An riga an wuce wajen ƙwarai kwa da gaske. Kaga abin ta haifa ɗa mai ido, dama amfanin atisayen kenan, kana koya kana koya, a daga nan zaka ɗauko shi ka kashi filin wasa. Daga zaran kuma an same shi a filin wasa, magana ya riga da ya ƙare, asirin ka a rufe, hankalinka a kwance. Za mu jira mu ga Real Madrid shirin su na tunkaran wasa na biyu babu Aurelien Tchouameni ko shakka babu. A gefe guda, a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid har yanzu an bayyana cewa a wannan matakin babu wani bayani da ya shafi maganar tattaunawa da dangane da makomar ɗan wasa Arda Güler da jami'insa ne ko da shi karan kansa, duk ba wannan magana. Hankalinsa ya karkata ne 100% akan murza wasannin ƙarshen kakar wasa ta bana, daga nan ya dangana gasar cin kofin Euro, sai bayan ya dawo ne ake sa ran cewa za a tattauna dangane da makomar wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Gaskiya gwanda a tattauna kam, dan ba a maka adalci. Wannan wasa da aka murza da mayo kama mun yi tsammanin zaka buga, dan abin da shi ma mai koyi ke gaya min ke da ɗazu da muka tattauna da shi ke cewa ai halin Ancelotti kenan, sai a hankali. To wannan dan wasa dai na san shugaban mu ga Real Madrid Buhari Lawan, in ne ce wani abu a kansa yanzu da safe sai a kai ni ƙara wajen sarkin yaƙi, sai a zo ana ta wani jani'i jaka, sarkin yaƙi ce kaza, Buhari Lawan ya ce kaza, ni ma in ce kaza, sai kaga abin ya zama kamar ana ta ƙoƙarin a mere shi wani. To abin gashi ga yanda yake ne, amma dai ba zan ci kuma ba, dan ni bana so a je maganan wai daga takobi, a'a, a bar wannan magana kawai, aji ta a gefe, na haƙura, mu jira ƙarshen kakan wasa a yi magana kan ɗan wasa Arda Güler. Duk abin da ya faru ni dai iyakaci na an zo in ce maka an ce kaza ko kuma abu kaza ya faru, shikenan. Yau in na gama ba sahihi ba ne ba zan ma kama ba. Yau ka kwantar da hankalinka, an riga an wuce wajen Arda Güler. Za mu jira maka ƙarshen kakar wasa yanda lamarinsa zai kasance bayan gasar cin kofin Euro da za a murza a daidai wannan gabar. Kazalika shi kwa ɗan wasa Luka Modric a ƙarshe, wanda yake dakon sabon contract daga hannun Real Madrid, an bayyana cewa yanzu ba shi da aniyar ficewa. Contract yake nazarin samu daga sansanin Real Madrid kamar da bayanai suka nuna. Kwarai ko da gaske, to wannan bayani sun tabbatar da cewar Carlo Ancelotti yana sanar da abin da ya faru wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a kakar ta gabata, wanda a nan ne aka samu damuwa aka doke Real Madrid wannan wasa da suka murza. Wato ya yi amfani da Luka Modric da Toni Kroos a lokaci guda. To yanzu ba zai tafka wannan kuskuren ba, duk da rawar da Modric ya taka a karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City bayan shigansa wannan filin wasa, da kuma rawar da ya taka a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca, duka a gasar cin kofin La Liga da kuma gasar cin kofin Zakaru. Ai na gaya muku, Ancelotti babban mai horaswa ne da ya fi ƙarfin ya saka hannunsa a rami guda kunama ta harbe shi sau biyu cikin kwanciyar hankali wa cikin sauƙi. A'a, ka jira dai ka gani, akwai sauran rikici na sani a wannan wasan. A radu na san Ancelotti ya shirya, sai inda ƙarfin sai kare kawai. Za a zo da duk wani ilimin ƙwallonsa da ya sani zai kashi wannan filin wasa. Yawwa, sai dai kuma abubuwa sun rincaɓe ne to, amma ni na san haka kawai ba za a doke Real Madrid cikin sauƙi kamar yadda kuke tsammani ba. Akwai dalilin da yasa na gaya maka Madrid ba za ta samu nasara a cikin wannan wasa cikin sauƙi ba tun a farko da buga bayan Madrid suka zo suna murna. Kuma yanzu akwai dalilin da yasa nake gaya ma akwai shirin da Ancelotti ke da shi dangane da wannan wasa. Allah ya kai mu ranar Laraba kawai. Mu jira mu ga yadda wasan zai kasance. Da gangan na shiru na kina faɗi wannan abu sai a ƙarshe, sai masu kallon cikakken faifan bidiyon za su san da bayanin cewa akwai hasashe da muke tsammani yawa za a saka a daren da Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Kawai abin da mai hasashen ke buƙata, Abdullahi daga jihar Kano, Abdullahi Zango daga jihar Kano, abin da yake buƙata kawai ka gaya masa nawa Madrid za ta ci. Shi bai ma ce ka gaya masa nawa Manchester, a'a, Madrid kawai ke buƙatar sani nawa za ta ci. In ya sani shi kenan, duk mutum huɗu na farko wanda suka samu nasarar faɗan wannan sakamako su ne za a ba kyautan kati na naira 500 500. Kawai kai dako ranar Talata, faifan bidiyon da zan sake cikin dare ko kuma da asuba ranar Laraba, kawai ka zo ka faɗi sakamakon da kake tunanin Manchester City da Real Madrid zai karkare kuma nawa Madrid za ta ci. Shine kawai abin da ke son sani. In ku aka tashi a wannan wasa a haka shikenan, 500 ɗinka asusunka na katin waya, an tashi a wasan.
Za mu jira mu gani lamarin zai kasance. Allah kai mu wannan rana ta Laraba mu ga karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. A daidai wannan gabar na ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.